Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wani sirri na biyan buƙata, wanda yake da buƙata a wajen Ubangiji kuma yake so ya amsa mar, ya biya mar wannan buƙatar. To ga wani hanya mai sauƙi da za ka yi amfani da ita, wanda wannan hanya in dai ka yi amfani da ita, to da yardan Allah za ka samu sauƙi a wannan matsala ɗin, kuma buƙatar ka za ta biya cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu ba da wani sako.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda yake da wata buƙata a wajen Ubangiji yake so ya biya masa wannan buƙatar, to ga wata hanya, wani sirri daga cikin sunayen Allah wanda mutum zai yi amfani da shi. Mun san akwai sunayen Allah da muka sani 100 ba ɗaya, kuma daga cikin sunayen Allah ɗin nan akwai As-Sami'u. As-Sami'u ɗaya daga cikin sunayen Allah ne masu tsarki. To wanda yake da wata buƙata a wajen Allah, wannan suna na As-Sami'u shi zai amfani da shi a wannan hanya da za mu faɗa. Amma kuma mai wannan yanda za a yi amfani da shi ne, za a ke karanta shi a ya Sami'u, ya Sami'u, ya Sami'u, ya Sami'u. Shi za a ke karantawa ƙafa 100 ranar Alhamis bayan sallar azahar. Idan misali mutum ya yi sallar azahar ranar Alhamis, so gurin da ya yi sallar nan zai zauna sai karanta wannan ya Sami'u, ya Sami'u, ya Sami'u ɗin nan. Ma'ana tsakanin lokacin da ya yi sallar zuwa lokacin da zai karanta wannan ba a so ya kowa magana. Bayan ya yi karanta wannan sallah ta azahar, zai zauna sai ya karanta wannan ya Sami'u, ya Sami'u ƙafa 100 da niyyar Allah ya biya masa wannan buƙata tashi. Wanda kuma da yardan Allah duk wanda ya karanta wannan suna na ya Sami'u ɗin ƙafa 100 nan a wannan lokacin, to da yardan Allah, Allah zai duba zuciyar shi ya biya masa buƙatunsa na alkhairi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce da za mu yi amfani da ita. Wannan abu ne wanda zai taimaka mana, zai taimaka min, zai taimaka miki, zai taimaka maka, zai taimaka maku gaba ɗaya a wannan matsala ɗin ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.